Safwan ya ce in dai dan wannan ne mu je in biya ma bashin ko nawa ne. Ya je ibiya mar. Ce ‘'ya'yanka yanzu ‘'ya'yana ne, in na mutu za su gaje ni, idan suka mutu zan gaje su. Ko an kashe ka shikenan. Yace to an dai an yi haka shikenan na tafi. Umairu ya kama hanya ya tafi Madina. Ina zuwa Madina ya shiga masallacin shugaba. Zai shiga kenan suka yi karo da Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya san masifa Umairu. Ya san ƙarfinsa da tashin hankalinsa. Yace me ya kawo maƙiyin Allah garin masoyin Allah? Ai nan take sai fa aka fara ƙoƙarin zara takobi. Sai ga shugaba na. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ai ba gurinka ya zo ba kai Umaru. Guna ya zo. Ba ruwanka, ya shigo da shi masallaci. Umairu me ya kawo ka? Ya ce ba abin da ya kawo ni. Abin da ya kawo ni na zo ne in tambayi halin da ɗana yake ciki wanda aka kama shi a cikin fursunonin yaƙi ranar yaƙin Badar. Idan ina da hali in fanshe shi, abin da ya kawo ni ke. Shugaba ya ce wallahi ba abin da ya kawo ka ba ke. Abin da ya kawo ka ba ke. Ce kai da Safwani ne kuka zo kuka zauna kuna ta hirar, gaba ɗayan hirarsu shugaba da ya bayanin ta. Bai canja harafi ɗaya ba. Ya ce shi ne kace ba dan baka san makoma 'ya'yanka ba da bashin da ake binka, da ka zo ka yi mun mummunan aiki. To shi ne ka ɗauko takobin naka ka taho, shi ne ko gamu da sai na ko ka gamu da Umaru. To ai kafin shugaba ya ƙara samun bayani, ai da wannan kissa da annabi ya bashi gaba ɗaya an zuba masa sirrin tarbiyya a nan gurin. Yanzu ya taho ina bakin kafiri, yanzu ya zama daga cikin akabirul auliya ma, yana kan kujerar sanin Ubangiji ta koli. Ka tarbiyyantu, ya ce na an gama. To shiga cikin rundunar Allah ma. Shike. To shi wancan yana can maka yana jira ya ji abin da zai faru. Ai labarin Umairu ma bai kuma ji ba. Shugaba ya goge zuciyarsa gaba ɗaya, ya manta da duk abin da yake bayansa, ya fuskanci gaba. To shine ran da kuma shugaba ya shigo maka, to Safwan shi kuma ina nan a cikin zafin wannan zuciyar. Ya ga Umairu ya narke gabaki ɗaya malam, ya rasa me zai ce malam, bakin ciki ya kuma nauyi a zuciyarsa. To shine Kamilu Zati ya kewaye ɗakin Allah. Sai to kuma su dama sun tsaya sun jejjeru suna kallo. Shugaba da izo daidai inda Umairu yake, sai ya dafa shi. Ce ya Umairu, alam ya ani laka an tashhadu an la ilaha illallah? Ce haba Umairu, har yanzu haba Safwanu, har yanzu ba za ka haƙura ba? Ka yi haƙuri mana, ka zo mu tafi gaba ɗaya, ka zo ka ba Allah. Ce ina ji dai zan yi tunani. Ce to shi kenan. To kafin ka yi tunanin a baka raƙuma guda 100. To kuma an gama tunani yanzu ko. Ce raƙumi 100? Ije ƙwarai kuwa, ƙara ma wata ɗarin ma. Ƙwarai sun ga abin da ya fi ƙarfin harshen su iya faɗa wannan abu. Malam shugaban da'irar annabta ne fa gaba ɗaya. Tauraron Allah ne da yake haska duniya da shi, da ya ce wa da'iyan ilallahi bi iznihi. As-sirajul muniru ne fa. Ta yaya zai yi a iya kama shi? Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To kaji.
وقوله فيه بئس ابن العشيرة هو غير غيبة.
Kaga da ice bisa ibn al-ashirati, ai ba giba ba ne.
بل هو تعريف ما علمه منه لمن لم يعلم ليحذرها له.
Domin wannan sanarwa ce kawai na abin da shugaba ya sani ga shi halin wannan mutum, don a yi taka tsantsan. Ai akwai mahallin da ba giba bace in ka faɗi halin mutum, akwai matsayin da in ka faɗa ba giba ba ne. A zo a tambaye ka, wane yana neman auren 'yanmu, amma mu ba mu san shi ba, ɗan nan unguwar taku ne, da Allah menene abin da ka sani akan wani? To shikenan, saboda ka san kai ka san baƙaƙen karatu, kuma ka san kai mutumin kirki ne, kai ce ai wannan na Allah ne, mutumin kirki ne, bayan kuma ka san kullum wiwi yake sha. Ka ce ai tsoro nake kan ne giba, to nan ka yi ƙarya, ka saba wa shugaba. Ce tunda aure za a haɗa, kuma wannan asharari ne, ɓarawo ne, to kai musu bayani ce ga irin halinsa, idan kun ga za ku bashi a haka, Allah mai iko ne sai ya canja shi, a yi addu'a kuma, amma dai ga halinsa. In kuma mutumin kirki ne ka faɗa, ce mutumin kirki ne. To daga gurin shugaba aka koyo wannan.
ويهترز منه ولا يوثق بجانبه كل الثقة.
A yi taka tsantsan da shi, kada a saki jiki da shi ga baki ɗayan sakin jiki.
لا سيما وكان مداء متبوعا.
Musamman ma da yake sarki ne, ina da mabiya da yawa.
ومثل هذا إذا كان لضرورة ودفع مضرة لم يكن بغيبة.
To kaga misalin wannan, ai dan ije cuta dan wata larura, ai ba giba ba ne. Ka san wani rikakken dan fashi ne, kaga kuma wani ya rabe shi, sai kai ma bayani. Sai ka san halin wani fa, in baka sani ba ka sani dan fashi ne. To kaga sai ya ja jikinsa. Ƙwarai kuwa.
بل كان واجبا، بل كان جائزا، بل واجبا في بعض الأحيان.
Bari ma dai ja'izi ne yin haka, kai wajibi ne ma a wani shashin lokacin ka yi bayanin yadda abu yake.
كعادة المحدثين في تجريح الرواة.
Kaman al'adan nan ta malaman hadisi a cikin mikantar da masu ruwaya.
والمزكين في الشهود.
Da kuma masu tsarkakewa a cikin shaidu, a cikin shaida. Kaga malaman hadisi kai tsaye za a ce wani an gan shi a ruwayar hadisin nan, to fa makaryaci ne. To ba giba suka yi ba, ba giba suka yi ba, sun faɗi yadda dan kar a matsala ta shigo a haifar da cuta a cikin addini.
فإن قيل
To idan ka ce
فما معنى المعدل الوارد في حديث بريرة؟
To menene ma'anar hadisin nan mai tsananin wahala?
نعم.
Shi kansa alƙali alƙali abin da ya ce. Al-mu'dilul waridi. Yawwa, hadisi mai wuya wanda izo fi hadisi barirata, a cikin hadisin Sayyida Barira.
من قوله صلى الله عليه وسلم لعائشة.
Daga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga Nana Aisha.
وقد أخبرت وأن موالي بريرة أبوا بيعها إلا أن يكون لهم الولاء.
Gashi ko ta bawa manzon Allah labari cewa iyayen gidan Barira ba za su sai yawa da Nana Aisha ita ba sai idan walici ya zama nasu. Ita Barira ta samu albarka, ta samu albarka. Wacce shugaba ya haɗa ta da miji ma ta yi aure. Eh? Shi ya kawo mata miji ya ce ki auri wannan. Kuma da aka zo zama bai daɗi ba, har shugaba saboda matsayin bariran nan ya ce da ita, ki ina so ki koma gidan mijinki. Tace ya Rasulullah, Yanke hukunci kai kurin in koma? Ko ba yanke hukunci kai ba, kana ganin dai kana so in koma gidansa? A ba yanke hukunci ne ba, so nake dai ki koma gidansa. Ta ce wallahi ba na son sa ya Rasulullahi. Ce to yi zamanki. To Barira a gidansu ita baiwa ce, tana wani gida makotan gidan shugaba. Baiwa ce a can gidan, amma ba ta da gidan zuwa sai gidan shugaba. To ko kai ne ya za ka yi? Ka zauna a can? Na ba ka zauna a can ba. Sai ta taho gidan manzan Allah ta zauna. Da'iman tana nan. To shikenan ran nan sai na Aisha sai ta ce da ita, abinda za a yi Barira, kin ga ke yan nan gidan ci. Yanzu yadda za a yi, ki je gidanku ki gaya wa mutanen gidan su faɗi nawa za su siyan min da ke, sai in biya su kuɗin, ki dawo nan gidan ki zamanki gidan shugaba. Barira ta dinga munna, sai ta tafi ta gaya wa iyayen gidanta. Nana Aisha matar shugaba ta ce ku faɗi nawa za ta ba ku ta siye ni in koma gidan annabi. To shikenan sai suka ce ki koma, min yadda za mu faɗi za a yi ciniki, amma sharaɗi ba za mu siyarwa da Nana Aisha ke ba sai idan Nana Aisha ta yadda idan mun karɓi kuɗinta mun sayar da ke a gurinta, to har yanzu ke bararriyar nan gidan ce. Idan wani abu ya tashi mu ne da iyayen gidanki, ba Nana Aisha ce uwar gidanki ba yanzu. Walicinki yana hannunmu, ko me za a yi mu ne iyayen gidanki, ba Nana Aisha ta siye ki ba. Akan haka muke so a yi cinikin nan, idan ba ta yadda ba ba za a yi cinikin ba a haka. Wannan shine abin da ya faru. To shugaba yana zaune, Barira ta zo ta yi wannan bayani. Sai da lujudi yana zaune, Barira ta zo ta koya wa Nana Aisha bayanin nan. Sun ce za su yadda su sai da ni, amma fa walicci na har yanzu yana gidan can, ba hannunki walicci na yake ba.
فقال لها صلى الله عليه وسلم: اشتريها واشتري لهم الولاء.
Sai shugaba ya ce da ita, kina na Aisha? Ta ce labbaika ya Rasulallah. Ba da kuɗin aji a sai bariran a haka, ki siye ta a hakan, ki yadda walicin ba naki ba ne, nasu ne, a yi cinikin a haka.
ففعلت.
Nana Aisha ta ɗauki kuɗin nan ta bayar, aka kai gidan su Barira. Yanzu Barira Nana Aisha ta siye ta, amma da sharaɗin walicin Barira ba na Nana Aisha ba ne, na wa'ancan gidan ne. Duk wani abinta in ya taso su ne iyayen gidanta, ba Nana Aisha ba. A haka aka shirya.
ثم قام خطيبا فقال.
Malam daga nan Kamilu Zati sai ya fito waje, bayan ya ce a bada kuɗin aje a cinikin a haka. Da aka je aka yi cinikin a haka, Barira ta dawo gidan shugaba. Sai shugaba ya hau kan mumbari, yace a ce a salatu jami'a, duk a zo za a yi taro yanzu, zan yi bayani, in ji shugaba. Allahu akbar.
فقال.
Sai shugaba ya ce,
ما بال أقوام يشترطون شروطا ليست في كتاب الله. كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل.
wai me ya samu mutane ne? Maganar da shugaba zai yi kenan. An taru sahabbai, kowa ya halatta. Sahibu shari'ati ya hau kan mumbari, yace wai me ya samu mutane ne suke sharaɗanta sharaɗai wanda wannan sharaɗan babu su a littafin Allah? To duk sharaɗin da aka ƙulla shi babu shi a littafin Allah, to wannan ba kaman ma babu shi ne, ƙarya ne, babu. Ta.
والنبي صلى الله عليه وسلم قد أمرها بالشرط لهم وعليه باء.
ولولا والله أعلم لما باعوها من عائشة.
To suka ce alƙali iya ce karfa a manta shugaba ne a cikin gida ice ba su kuɗin a haka akan wannan sharaɗin. Yanzu kuma ya hau kan mumbari ya ce duk sharaɗin da baya littafin Allah ƙarya ne, babu shi. Yanzu an rushe wancan magana gabaki ɗayanta. To ya za ka yi da wannan hadisi? Yan walaulahu, kuma ai ba don wannan sharaɗi ba, Allah ne dai masani, da mutanen gidan can na gidan su Barira ba za su sayo da Nana Aisha ba. To yanzu kuma shugaba ya ce wannan sharaɗi babu shi, kuma sannan fa shine ice a je a yi cinikin a haka. To ya za ka yi?
كما لم يبيعوها قبل حتى شرطوا ذلك عليها.
Kamar yadda da suka ƙi sayan mata sai da aka yi wannan sharaɗi. To
ثم أبدله صلى الله عليه وسلم وهو قد حرم الغش والخديعة.
sannan shugaba ya ce babu wannan magana ko kaɗan, tare da cewa ku shugaba ya haramta algus, ya haramta yaudara kuma. Yawwa.
فألم أكرمك الله.
To bawan Allah, kar kai gaggawa, kar ka ce kai ka iya karatu a gaban annabi baka san komai ba, baka san akan kujerar da ike ba a lokacin da aka yanke wannan hukunci, baka san a wannan marar hadaratu zatil aliyati me take gaya mar, me yake yankewa, me ake shiryawa saboda shi a lokacin. To ka sani bawan Allah, ka sani bawan Allah, shugabanmu abin tsarkakewa ne kan abin da zai afku a zuciyar jahili. Jahili wanda in an faɗi shugaba shi gani yake wani mutum ne mai siffa irin ta kowa aka faɗa. To wannan jahili kenan, wanda bai san Allah ba, bai san shugaba ba. Eh, wannan a wata duniyar ake, shi yana wata duniya. Suka ce ƙarin da yake cikin wannan hadisi da manzan Allah ya ce ishtariha, ki siyeta, in ji wasu malaman hadisi suka ce iya abin da annabi ya faɗa kenan, amma bai ƙara ya ce washtari lahumul wala'a, manzan Allah bai faɗi wannan ba. Su a gurinsu suka ce haka ne.
إذ ليس في أكثر طرق الحديث.
Domin babu wannan ƙari a mafi yawan hanyoyin wannan hadisi.
ومع ثباتها فلا اعتراض بها.
Alƙali ya ce zancen annabi nake yi malam. To ni ba sai wai bai wannan ko ya faɗa ɗin ma ni sai an faɗi tsarkin annabi a nan gurin. Ko ya ce ishtariha washtari lahumul wala'a, ya hau munbari ya ce yanzu wannan walicin haramun ne, babu shi a hannun wa'ancan mutanen, walicin yana hannun Nana Aisha. Ko ya ce washtari lahumul wala'a, halifan Allah ne yake magana malam. Eh, wanda da shi ake kullawa ake kwancewa, wanda in za a bawa bayi shi ake bawa, in an ci a ce ka duba kaga wanda zaka bawa ka bashi, wanda ba za ka bashi ba ka ƙyale shi.
فلا اعتراض بها.
To ko da wannan kalmar babu wani mushkila a nan gurin, babu taron numfashi, in ji alƙali Iyad.
إذ يقع لهم بمعنى عليهم.
To da yake shi kuma ka san alƙali ne shi, yi lauya ne na halar shugaba. Saboda haka sai ya ce manzalla cewa i ishtariha, ki sayi barirar, washtaridi lahumul wala'a. To lahum ɗin nan ita za a ɗauke. Lahum da annabi ya faɗa ma'anarta alaihim, kamar yana cewa ishtariha washtaridi alaihimul wala'a, siye ta, amma ki ƙara tabbatar musu da cewa dole walici naki ne ba nasu ba ne. In ji alƙali Iyad. Eh.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
أولئك لهم اللعنة.
Eh, baka ji ma Allah ya ce ulaika lahumul la'anatu ba? A ce lahum ai alaihimul la'anatu ne ai.
وقال أسأتم فلا.
Haka nan ma Yace wa in asa'atum, Falaha, ai falaha din na ai fa alaiha ne. To irin wannan yaren ne shugaba da yake wakilin Allah ne shi sai ya ce ishtariha, bai ce washtari alaihimul wala'a ba, sai ce ishtariha washtari lahumul wala'a. Sai suka ɗauka wai walicin nasu ne. Nan ko ba da wannan yaren aka yi magana ba. Ya rushe wannan maganar da cewa washtari lahumul wala'a ai alaihim yake nufi.
فعلى هذا
To kaga a bisa wannan magana,
اشترطي عليهم الولاء لك.
Ki sharɗanta musu, ki ce dole walicin nan naki ne.
ويكون قيام النبي صلى الله عليه وسلم ووعظه لما سلف لهم من شر الولاء لأنفسهم قبل ذلك.
To sai ya zama kuma bayanin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari yayi da wa'azin nan da yayi na abin da ya gabata ne gare su na sharɗantawa cewa dole ne walicin Barira yana hannunsu. Manzo Allah yayi wannan magana ya ce ba haka ba ne, ba wani walici a hannunsu.
ووجه سالم.
Fuska ta uku, fuska ta biyu, fuska ta biyu.
صلى الله عليه وسلم اشترئي لهم الولاء.
Kaga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ice ki sharɗanta ki ce kin yadda walicin nasu ne.
ليس على معنى الأمر.
Ba manzan Allah yana nufin umarni ba ne. In ji Alƙali Iyad fa yanzu shi yake wannan bayanin. Ko da kotu aka je za a yi bayani, to shi ne yake wakiltar halar shugaba yanzu. Yana ta da manzan Allah ya ce wa shar'i lahumul wala'a ga abin da ake nufi. To in ma ba wannan ake nufi ba, to akwai wata fuska ta biyun.
ليس على معنى الأمر لكن على معنى التسوية والإعلان.
Ma'anar taswiya ce kur da annabi ya ce ishtariha wa shar'i lahumul wala'a.
نعم، على معنى التسوية والإعلان.
A bisa ma'anar taswiya, kamar yana cewa ki ce ki saye ta din, amma ki aika musu ki ce ko ku ce walici naku ne, ko ku ce walici ba naku ba ne, walici dai ba naku ba ne.
بأن شرطه لهم لا ينفعهم بعد بيان النبي صلى الله عليه وسلم لهم قبل أن الولاء لمن أعتق.
Domin sharɗantawar tasu da suka yi ai ba za ta amfane su ba bayan manzon Allah ya yi bayani gabanin cewa dukkan wanda iwalici ya yanta mutum, to walici nasa ne.
فكأنه قال اشترئي أو لا تشترئي.
Kamar manzon Allah yana cewa ki sharɗanta musu ko ka ki sharɗanta musu.
فإنه شرط غير نافع.
Wannan sharaɗi ne ba wani mai amfani ba.
وإلى هذا ذهب الداودي وغيره.
Zuwa wannan ne Addawudi zai tafi da wanansa.
وتوبيخ النبي صلى الله عليه وسلم لهم وتقريبهم على ذلك يدل على علمهم به قبل هذا.
Kaga faɗan da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi musu da kuma ƙwanƙwasar kawunansu da shugaba ya yi yana nuna musu cewa sun san ba haka fa abin yake ba. Su ne kawai suka tsoro da wannan magana yanzu. To manzo Allah sai ya mai da su kan ainihin yadda magana take. Alwala'u liman ataka, wanda iyanta bawa to walicin bawan nan nasa ne. Yanzu kamar Nafi'u sai ka ji an ce Maula Abdullahi ibn Umara, maulansa ne, shi ya yanta shi, kuma sannan dukkan walici nasa ne. Eh, shi sa Kamilu Zati ya gaya wa Zaidu ibn Harisata, ce ya Zaidu, ya ce labbaika ya Rasulallah, ya ce anta maulaya, kai barana ne kai, duk wanda yake neman wani abu a gurinka to ba kai zai tambaya ba, ni zai zo ya tambaya. Zaidu fa kenan. To kaji ta.
الوجه الثالث.
Fuska ta uku.
أن معنى قوله اشترطي لهم الولاء.
Kaga ma'anar faɗin manzan Allah da ice ki sharɗanta musu walicin.
أي أظهري لهم حكمه وبيني عندهم سنته.
Ki je ki bayyana musu hukuncinsa, ki bayyana musu sunnata akan yadda siyan bawa yake. Wanda isai da bawan walicin ba a gunsa yake ba, wanda isiya ne walicin yake a gurinsa.
أن الولاء إنما هو لمن أعتق.
Walicin yana gurin wanda ya yanci.
ثم بعد هذا هو صلى الله عليه وسلم مبينا ذلك وموضحا على مخالفة ما تقدم منه.
Sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan nan ya tashi ya bayyana musu ainihin magana yadda take, yana mai urustawa gare su a bisa saba abin da ya gabata cewa sun san ga yadda abin yake, sai suka shigo da wata ka'ida kuma da ba ita kenan ba.
فإن قيل
To idan ka ce
فما معنى فعل يوسف عليه السلام بأخيه؟
To yanzu an gama da maganar Barira. To a cikin da'irar nubuwa ake magana a yi. To yanzu masu can cewa annabawa za su iya faɗa abin da ba daidai ba, to a matso don za a yi suka sai a ce to ai kuma ga wani abu da ya faru dai a cikin da'irar nubuwa, ko za a iya karewa? Ce to idan ka ce meye ma'anar faɗin aikin Annabi Yusuf alaihi salamu bi akihi da ɗan uwansa.
إذ جعل السقاية في رحله وأخذه باسم سرقتها.
Annabi Yusufa za su tafi, ‘yan uwansa sun zo an musu awo, za su tafi gida su koma wajen mahaifinsu Annabi Yaquba. Bunyaminu ɗan uwan Annabi Yusufa ne. Saboda haka Yusufa yana so ya ɗauke Bunyaminu daga hannun waɗannan ‘yan uwa nasa. Sai ya ce to abin da za a yi, ina so in karɓe shi daga hannunsu. To ya za a yi? Abin da za a yi, a ɗau kwanan sarkin, kwano na zinarin nan, a saka a kayan Bunyaminu. Idan an sa a kayan Bunyaminu a ɗaure ba lokacin da ba sa gani. To da sun tafi sun yi nisa sai a baza shela an sace kwanan sarki. A zo za a yi caje wa'annan fataken su suka saci wannan abin nan ɗin. Ko? Kamar yadda Ƙur'ani duk ya bayani. Eh, Allah ya ce azana mu'azzinun ayyatuhal iru innakum lasariquna. Ko ba su ko mutanen nan ku dawo, suka dawo. Suka ku barayi ne dama ashe? Me ya faru? Kun sace kwanan sarki? Sai laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard wa ma kunna sariqina. Mu ba barna muka zo ba, ko mu ba barayi ba ne. Ya wallahi sai an duba ku, sai an caje kayan ku a gani, kuna ba ku saci kwanan ba. Shikenan aka fara cajewa, aka caje kayan su, sai ga kwanan sarki a cikin kayan Bunyamin. To
وما جرى على إخوته في ذلك.
Da abin da ya gudana ga ‘yan uwan Annabi Yusufa a cikin wancananka.
وقوله إنكم لسارقون ولم يسرقوا.
Ga Annabi Yusufa ya ce a gaya musu su barayi ne, gashi ku ba su sata komai ba.
فألم أكرمك الله.
To ka sani Allah ya girmama ka.
أن الآية تدل على أن فعل يوسف كان من أمر الله.
To ai wannan aiki da ya faru kaka ce to yanzu ya za a yi annabin Allah ya sa kwanan sarki a cikin kayan ɗan uwansa, kuma da sun fara tafiya a yi sanarwa a ce barayi ne su. Nan an samu saɓani. To me ya faru a nan gurin? Za a iya ba da amsa? To shine Alƙali Iyad ya faɗa. Ce lamarin Allah ne.
لقوله تعالى.
Saboda faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Ubangiji sai ya ce kazalika kidna li Yusufa. Wannan abin da ya faru ni na sa shi yayi haka. Sai yaya? Ba sai shiru ba? Fa'alu lima yuridu ne ya ce kazalika kidna li Yusufa. Haka na shirya wa Yusufa. Ni nace ya sa kwanan sarkin a cikin kayan dan uwan nasa. Idan sun tafi ni ne nace a ce barayi ne su. A zo a yi caja a duba su ya ƙwace dan uwan nasa. Allah ce ni duk ni na shirya mar haka. To ina zaka iya wata magana a nan? Wane kai? Allahu akbar.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
فإذا كان كذلك فلا اعتراض به كان فيه ما فيه.
To kaga Babu wani taron numfashi da wannan a cikin wannan magana, domin abin da ike cikinsa shine a cikinsa. Izinin Allah ne. Izinin Allah ne. Shi ku Allah la ya'muru bil fashai.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن يوسف كان أعلم أخاه بأني أنا أخوك فلا تبتئس.
Shi yasa mallan sha'anin Allah fa mutane suna ganin wai abu ne mai sauƙi. To duk inda kake lissafi sha'anin Allah ya fi ƙarfin nan gurin. Sa kai bawa ne, ka yadda kai bawa ne, ka rankwafa wa Allah cikin umarninsa da haninsa, ka bi Annabi Muhammadu. Idan ya ce a yi, ka yi, in ya ce a bari, ka bari. Idan ya jawo ka nan ka ce na yadda, in ya tura ka can ma ka ce na yadda. Da ya yanke hukunci ka yadda, halifan Allah ne. Lamarin Allah ba zai gano ba, ba zai gano ba. Yanzu da Ubangiji ya tura Annabi Musa ya tafi gun Hadiru, abin nan da ya faru na lafiya ne? Eh, Annabi Musa a gabansa Hadiru ya kama yaro yanka shi. Malam, yanka yaron nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yanka yaron nan ba ƙaramin lamari ba ne. Amma kuma shi ne fa irin karatun da Allah ya turo Annabi Musa ya zo ya koya a gurinsa. Eh, ka je gurinsa, Allah ya dinga wa mai yanka yaron ma kirari, ina cewa abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Amma fa shine kurin yaga yaro ya ka jawo shi gefe, suka dan saka ya maka idan ne shi da idan gaggirba ma wuka sai da tsinke makai. Ya goge jinin wukar ya ce da Annabi Musa, bismillah zo mu tafi. Kuma ga can an sa masa karkiya, ya ce in na yi abu ba kai ba ikon yi mun magana. To yanzu a nan gurin kai a matsayinka na bawa me zaka iya a nan gurin? Me zaka ce? Ba abin da zaka iya faɗa. Akwai guraren shi sa kaji ana cewa waliyai suna cewa wa man nala sirral Mustafa aksarar sumta. In dai ka samu hasken annabi, wallahi tallahi linzami ne ba ƙarami ba zai zo ya haukan harshenka. Eh, babban linzami ne zai haukan harshenka. To. Aha.
فإن يوسف كان أعلم أخاه بأني أنا أخوك.
Kaga annabi Yusufa ya sanar da ɗan uwansa cewa ana akuka, ni ne ɗan uwanka Yusufa.
فلا تبتئس.
Kada kai bakin ciki.
فكان ما جرى عليه بعد هذا من وفقه ورغبته وعلى يقين من عقب الخير له به.
To kaga ai abin da ya faru ɗin nan, shi annabi Yusufa ya san dacewa da ɗan uwansa zai samu. Yana kwaɗayin ya dawo gurinsa, yana yaƙinin cewa ɗan uwansa zai samu kyakkyawan makoma idan ya dawo hannunsa.
وإزاحة السوء والمضرة عنه بذلك. وأما قوله أيتها العير إنكم لسارقون.
Amma da aka ce ayyatu hal iru, ya ku wannan tawaga, innakum lasariquna, ku barayi ne ku.
فليس من قول يوسف.
A ba Yusufa ne ya faɗa ba.
فيلزم عليه جواب يهل شبهه.
Tunda ba shi ya faɗa ba, ai ba wata magana. Mu maganar an kai annabi ne to sai mun yi magana saboda mu kare da'irar shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فلعل قائله إن حسن له التاويل كائنا من كان.
To shi wanda ya ce innakum lasariquna, an mun kyautata tawili a gare shi kowa ko ma waye shi.
زن على صورة الحال ذلك.
Ai halin ne an nemi kwano ba a gani ba. To wanda ya ɗau abin da ba nasa ba ya sunansa barawo sunansa.
وقد قيل قال ذلك بفعلهم قبل بيوسف وبيعهم له.
Wasu magana aka ce a'a, ai ba wannan satar aka faɗa ba. Abinda suka yi wa Annabi Yusuf tun na farkon nan shine aka dawo musu da shi. Aka ce innakum lasariquna, ku kuka sace Yusufa kuka je kuka sai da shi. Ƙwarai. To mu je.
نعم.
وبيعهم. نعم. وقيل غير هذا.
Wasu malaman suka faɗi wani wannan.
ولا يلزم أن نقول الأنبياء ما لم يأت أنهم قالوه.
Bai lazimce mu ba mu ce annabawa sun faɗi abin da ba su faɗe shi ba.
حتى يطلب الخلاص منه.
Ballantana a ce sai mun nemi bayanin yadda za mu yi tawili don a kuɓutar da su.
ولا يلزم الاعتذار عن زلات غيرهم.
Idan ko wanda ba annabi ba ya tuntube, dole ne sai kayan kama hanzari? A ba dole ba ne. To je.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قيل
To idan ka zo ka ce,
فما الحكمة في إجراء الأمراض وشدتها عليه وعلى غيره من الأنبياء على جميعهم السلام؟
Wai meye hikimar gudanar rashin lafiya da kuma ninkuwar rashin lafiya a jikin annabawa? Su ne fa tsarkakakkun Allah, su ne wanda Allah yake son su. To in kai a lissafinka na ɗan adam wanda kake so, ya kake masa? Mugun duka za ka yi mar? Karera ya shi za ka yi? Ba haka za ka yi. Duk wanda ka ce kana so, laɗafa masa kake yi, ka tausasa masa, ka ba shi kyakkyawan mazauni, kai masa luɗufi. Amma an tambayi sai da lojodi, man ashaddun nasu bala'a, sai ce al'anbiya. Waye fi gamuwar tashi hankali? To wai wannan wace ƙa'ida ce, me hikimar haka? Ai da su kasancewarsu mafi tsada, mafi daraja a cikin bayin Allah, sai a gansu da gidajen gwal, su dinga tafiya akan iska, a dinga ganinsu daga can sararin samaniya, sai abin da suka dama shi zai yiwu. Ina to shine a nan wai ake neman wace hikima ce a cikin wannan.
وما الوجه فيما ابتلاهم الله به من البلاء وامتحانهم بمن في ذنوبه؟
Menene fuska a cikin jarrabawar Ubangiji a gare su da kuma imtihanin da Allah ya musu imtihani da shi, aka yi musu imtihani. Bayan Allah kaga suna shiga imtihani. Dama da samu da rashi waɗannan wasu abubuwa ne da yin sallah da yawan salati da yawan hidima ba su da alaƙa da samu ko rashi. Wani abu ne kuma wannan daban. In ba don haka ba, ai za ka ga a duniyan nan waɗanda suke kafirai ma sun fi kuɗi. Wane ne shugaban masu kuɗin duniya yanzu? Ai ba musulmi ba ne, kafiri ne. In ka je ma yanzu kaga inda aka fi jin daɗin rayuwa, to ƙasashen da ba sa sallah ne, kafirai. To yi mutum waye ce wai shi wai ya rasa yadda lamarin nan yake. Wani ya gaya min ya ce kullum fa kwana nake ina salati, amma bashin nan ya ƙi rabuwa da ni wallahi. To kaga sai an tsaya an fahimci ya lamari yake. Wannan iko ne na Allah, ne iko ne na Allah. Ko da su rijalu waɗanda suke samun martaba a duniya, Ubangiji ya faɗa sanda suka samu tamkini a doron ƙasa, ai ba wai kuɗi suke samu ba, ba wai wani abu ne. In makkannahum fil ardi ta yake aqamu salah, addini za a gani a gurin su, wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Su ma za su yi iya gwargwadon abin da za su yi. Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Ƙarshen tafiya kuma sai kuma in cafi lamarin gaba ɗaya. Ka gani bai ce in makannahum fil ardi, an maka ba su tamkini a bayan ƙasa, akawun ɗin bankin su zai cika makil da dalolin America. Ba haka ba ne, haka ba ne. Wani abu ne daban wannan, ba shi da wata alaka da wannan. Abu ne na Allah. Ka ga munafukai, ka ga wanda suka yi wa Allah tawaye, su suke shiga manyan motoci, suke kaza, suke kaza, suke kaza. To imtihanin da aka yi musu yaya yake?
كأيوب.
Kamar annabi Ayyuba.
ويعقوب.
Kamar annabi Yaquba, Allah ya ce wa biyaddat aynahu min alhuzn. Annabin Allah kamar annabi Ayyuba, Cha yake in qad inni qad massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Eh, na fa shiga wani yanayi fa. Hali ya tsananta a gare ni. Allahu akbar.
ودانيال.
Da annabi Daniyala.
ويحيى.
Da annabi Yahaya wanda suka sa wuka aka yanka shi gida biyu. Annabin Allah ne.
وزكريا.
Ga Zakariya'u.
وعيسى.
Ga annabi Isa.
وإبراهيم.
Ga annabi Ibrahim.
ويوسف.
Ga annabi Yusufa, wannan rijiyar da aka wurga shi a ciki ita kanta tashin hankali ce.
وغيرهم صلوات الله عليهم.
Da waɗansu su amincin Allah ya tabbata a gare su.
وهم خيرته من خلقه.
Ga shi kwa duk duniya su ne zaɓaɓɓun Allah.
وأحباؤه.
Su ne masoyan Allah, su ne kuma tsarkakakkun Allah. Ita ce wani almajirin Shehu Tijani ya koro Shehu Tijani wannan tambayar shi ma. Ce kai mana bayani Shehu, ya za a gane Allah yana son mutum? Shehu Tijani ya ce alamar san Allah shine inda yake so ya ga bayansa a ganka a gurin, inda bai ce a je ba a gaba ka kenan. Shine wannan, shine yana son ka. A ga ka riƙe lamarin addini da kyau. To wannan kuma annafahatu na samu, wannan kuma a hannun kowa ma ga suna. Eh, kowa ma sai Allah ya bashi. Shi rabon wannan arziki, wannan ikon Allah ne. Yadda shugabanmu ya faɗa, fayursalu ilaihi almalak, sai aiko mala'ika a gare shi. Fai umaru bi arba'i kalimatin da katabi rizqihi, arziki rubutawa akai. Wallahi arzikinka zai zo ma. Ko mai wayo ne kai ko balidi ne kai, wallahi sai ka samu. Wani magani za ka yi ba wani cikakken hankali ne da shi ba, amma kai mai wayan dole dai kai za ka tsaya kana ranka ya daɗe, barka da fitowa. Kuma bayan fa mahaukaci ne a gurinka, ka fi shi wayo, ka fi shi gane komai, amma halara ta ce ka tsaya dai ka dinga wanke man motar dai. Ƙwarai, wannan shirin Allah ne sosai kuwa. Ba wayo ba ne, ba iyawa ba ne, kawai zaɓi ne na Allah. Isa da ka kalli rayuwarmu ta bil'adama, ka san kowa ina tafiya ne akan wani linzami da aka sa masa na ma'ana. Shi baya ganin linzamin, amma jansa ake yi, ba inda ike so yake yi ba. Kowa da ka kalle shi malam. Wani lokaci nan naje nan wajen haure nan wajen ƙofar na'isa, wajen masu yasan masai. Malam da suka ga alaman naje za su a guje ma suke neman wa'annan muzami. Allah ya rubuta ya ce duk najasar da aka ku za ku kwashe ta, kai na dorawa. Haka za ka farin ciki za a buɗe masai za ka dirga ciki. Ikon Allah ne. Wani kuma halarar ta ce a duk kayan miyar unguwar nan kai za ka kawo su, suna ta bacci, kai kwa da asuba ka tafi kana ta fama. Nan aiki ne malam. Wani kuma ya ce to kai kuma da kai da wani da wani kayansu in sun sa sun yi rauɗa kai za ka yi wanki. Malam ka dinga wanki kenan wallahi. Sai iya ka je iya layin da aka sa ma, sai a ce to in ka zo daidai ka za ka tsaya, kai kuma zo ka karɓa kai kuma. Haka yake malam. To haka za ga rayuwa kawai sha'ani ne na Allah kurum. To inda kana zikiri kana la ilaha illallah da kake jin a cikin da'irar mu ana cewa Allahumma alayka mu'awwali wa bika malazi. To wannan magana fa Shehu Tijani ce kar mu dinga manta da ita. Ne kar mu dinga manta da ita. Ka dinga jin Allah a lamarinka. To daga nan zaka dinga ganin su annabawa duk sun san wannan ilimin Allah a cikin wannan abubuwa. Da kuma hikimomi masu ƙarfi waɗanda waɗansu za su iya rubutuwa, wasu ba za su iya rubutuwa ba. To yanzu shine nan gobe za a ci gaba da maganar me hikimar wujijjiga bayi waɗanda aka fi so. To amma duk da haka mu dai Allah ka laɗafa mana.
Mu ba wujijjigawa muke so ba, liɗifi muke so. Allah kawo sauƙi, Allah ka laɗafa mana. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.